Abin da zai baka haushi shine zaka ga mutum bai san abun ba, amma ya matsa ya dage yana ta magana akan abin da bai sani ba. Rashin sani ne ta jawo wannan mutumin yake cewa
Aiki ne na shi'anci, shi'anci yake yi wa aiki. Me abin da ya shi'a dama suke ƙoƙarin yi? Ruguza littafin Sahih Bukhari da Muslim da ta suka fi suke da tsarki a wurinmu.
To tunda ba kai ne wakilinmu ba, ba mu wakilta ka kai magana a matsayinmu ba, kuma abin da ka faɗa ba daidai ba ne yake a wurinmu. To bari mu faɗi abin da yake shine daidai ɗin. Ba ma da wani buri na rusa Bukhari ko Muslim. Abin da muke cewa, ba duk abin da ya zo a Bukhari da Muslim ya inganta ba. Kamar yadda mu ma ba duk abin da ya zo a namu littattafan ne ya inganta ba. Abin da muke cewa kenan. Kuma a irin wannan abun mun yi daidai da wasu malaman ahalin sunna, don za ka ji marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana cewa
Abban da Qur'ani shi ɗaya Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bushara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi, bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Buhari fa ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa a ƙara.
Wannan shine matsayinmu, shine abin da muka faɗa, ba yadda kai ka faɗa ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.